Eh to ai dama abin da ake ji wa mutane tsoro kenan. Lokacin da wani kawai wani garau garau ya ce wai ba wani illa a ciki yake faɗa saboda bai fahimci yadda abubuwa. To wannan ai shine illar da ake ji wa mutane tsoro, maza da mata masu istimna'i, cewa za su zama ba su da sha'awa in suka yi aure, ko kuma sha'awar ta zama ta yi rauni, ko kuma ya zama na cewar wato ba su damu ba. Da haka shawarar farko shine ka yi ƙoƙari ka zama kowane abinci za ka ci ka sha zuma babban cokali. Kafin ka ci abincin safe ka sha zuma babban cokali. Kafin ka ci abincin rana ka sha zuma babban cokali. Kafin ka ci abincin dare ka sha zuma babban cokali. In ka zo kwanciya bacci ka sha zuma cokali 2. Wannan shine abin da za ka yi. Sannan kuma a koya wa matarka yadda ake wa namiji ya ji daɗi. Kawai. Sannan kuma ka dinga cin nama na kaza domin ka samu kuzari. Kuma ka daina kalle-kalle. Saboda inda a ce kawai ka riƙe lambar sa in ya so sai a ga yadda za a taimaka masa. To, a wannan watan cika ciki yanzu zamani ya canza. Matsaloli ne da suka taso na tarihi. Sai kuma ya zama da cewa waɗanda ba su san tarihi ba suke yin abin da suke yi. Wato shi cika ciki dai asali abubuwa ne guda biyu. Abu na farko shine cewa rana ce da Allah ya tserar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna. Da haka rana ce mai daraja wadda ake farin ciki. Annabi ya ce a yi azumi na Tasu'a da Ashura. Wasu suka zo suka shigo da rikitaccen labari, wasu ce ai na goman yafi, wasu ce na taran yafi, wasu ce in baka yi na tara ba ba za ka yi na goma ba, in baka yi na goma ba in ka yi na tara bai yi ba. Duk wannan shirme ne. Duk da waɗansu bayanai da malamai suka yi kamar a cikin Fathul Bari da shauransu za a ga makamancin wannan, amma babban matsalar shine duk lokacin da malami zai yi wa mutane bayani ya kamata ya fahimci ɗabi'u na mutane da al'adunsu da halayensu. Amma abin da ya sa ke yin cika ciki shine murna na cewa Allah ya tserar da Annabi Musa daga sharrin Fir'auna, wanda shi sa Annabi ya ce a yi azumin Tasu'a da Ashura 9 da 10. Ko malaman da suka ce a yi 9 da 10 da 11, ko 8 9 10, ko kuma 9 10 11, duk ko kuma 9 10 11 12, suna magana ne lokacin da ake ta rigingimu game da ganin wata na hadari ya hana ga wata da shauransu. Amma akwai waɗanda su kuma suke jingina cewa cika ciki ina da alaƙa ne da su Shi'a da ranar da suke dukan jikinsu, su ji wa jikinsu rauni, wasu da yanka, wasu da bulala, wasu da sanda, wasu da makami, su yi jina-jina. Don haka ake yin murna wai don a saba musu. Waɗannan masu tunani ne tsakanin Nasibiya da Shi'a. Nasibiya su ne waɗanda suke kare martabar sahabbai har suka wuce hankali. To da haka su kuma har suka zo suka ɗauki abin ƙiyayya da gaba tsakaninsu da Shi'a. Shi'a su ma sun ɗauko tasu gabar dama. Amma babban abin da ya sake yin cika ciki murna ce da farin ciki na waɗannan bayan Allah na Annabi Musa da shi da waɗannan jama'arsa da Allah ya tserar da su daga sharrin Fir'auna. Shi ne asalin cika ciki. Da haka ake yin walima, ake kuma cewa a faranta wa yara, har ma wani suka shigo da dan a ji daɗi a ce a shafa kan maraya, a ce ka kyauta wa iyalinka, har ma an rubuto daga irin su Hassan Basri da shauransu cewa ka taimaka iyalinka ranar su ji daɗi su murna, saboda ranar farin ciki ne da Allah ya tsirar da Annabi Musa. To wasu kuma sai suka jage za suka ce a'a ai saboda Shi'a ake yi. Wasu kuma suka ce a'a ai hadisan ma duk na ƙarya ne, ba ai ba magana hadisi ake zance a wurin ba. Ba wanda waɗannan hadisai da Ibn Hajar al-Haytami ya kawo da shauransu ko Haisami, waɗannan dukkansu ba su ne abin kallo ba. To in mutum bai tsaya ya duba ba, ba zai iya ganewa ba. Sai ya zo ya tsalle ce a'a ai ga zance ga magana. Da haka cika ciki yana da kyau saboda murna ce ake taya Annabi Musa na nasarar da ya yi na halakar da Fir'auna.